Wannan majalisi da shi kansa babban malamin mu Malam Abubakar, da kuma malam wanda ya gabatar da lecture a gurin nan, Malam Miftah Sani Zakariya. Muna mai marhaba da zuwa wannan guri, ko ce wannan majalisi a wannan rana. Saboda kurewar lokaci da kuma ganin wasu na azumi, insha Allah za mu faɗi kamar ajanda da zai kasance, abubuwan da su kasance a wurin nan. Akwai buɗe da addu'a wanda an riga an ji daga bakin, ko kuma in ce buɗe karatu an ji daga bakin Malam Saifullahi. Akwai gabatarwa wanda da gabatar da ni ne. Akwai kuma lecture wanda lecture aka rubuta, wanda ta zamto ita ce kowa ya sani, mai taken hukunce-hukunce na dukkan wasu hukunce-hukunce da suka shafi wannan wata da muke cikin sa na Zulhijja. Sannan kuma wanda insha Allah za mu ba malam minti 25 zuwa 30 insha Allah saboda kurewar lokaci. Akwai ta'aliki wanda babban malamin mu Malam Abubakar Hamza wanda zai bayan an yi wannan lecture, wanda zai ɗau insha Allah tsawon minti 10. Akwai kuma za a ba da dama ta tambayoyi wanda ba zai gaza insha Allah minti 3 ba. Sannan akwai jawabin godiya daga babban shi ma malamin mu kuma ɗalibi a nan ɗin a majalisin wato fiqi, Malam Alhaji Musa, wanda shi ma ba zai wuce minti 5 ba insha Allah. Da ƙarshe za mu karkare ga baki ɗaya da rufewa da addu'a insha Allah ta'ala. Muna neman Allah ya ba mu muwafaka, ya taimake mu a dukkan wannan abu da muka zo ji. Allah ya sa kuma ya zamto mai amfani gare mu gabaki ɗaya insha Allah. Ba tare da ɓata lokaci ba, ba tare da jinkiri ba, za mu leƙa wato abin magana ko kuma mic da shi malam, wato Malam Miftah Sani Dan Zaki, domin ya gabatar da lecture mai take hukunce-hukunce na cikin wannan wata na Zulhijja wanda muke ciki. Malam, bismillah.
بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يومنا 7 ga wata na Zulhijja, amma dai na kamar farkon shida ga wata. Na hijirar Annabi 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan bakwai na miladiya na 2020. Kamar yadda sanarwa ta gabata cewa za mu yi magana ko za a ɗan yi tunatarwa a tsakanin a abin da ya shafi hukunce na shi wannan wata da ake ciki, watan Zulhijja. Na farko dai, a cikin abin da aka yi magana, an yi magana akan cewa za a yi magana akan ahkam, wanda kamar yadda kuka sani ahkam jam'i ne na hukum. Hukum kuma a abin da ya shafi larabci shi ne kamar almani, hana wani abu ko sa wani togaciya, kamar yadda wani balarabe yake cewa amani hanifan ahkumu ma umirtu. Shi ne abin da yake shafi kaza. To amma kasancewar da aka ce ahkam na watan Zulhijja, watan Zulhijja na farko sunansa Zulhijja ya kasance yana da sunaye kafin haka, wanda an samu kamar yadda yake a tarihi cewa Yahudawa suna kiransa da suna Musaddar, wasu kuma Larabawa na arewa sukan kira shi wannan watan Zulhijja da cewa Barik, saboda ana bi annahu yubarik bil ibil, raƙuma sukan kwanta a yanka su a wannan wata. Sannan wata ne da suke kiranta Zulhijja wanda kamar da kuka sani tun kafin zuwan musulunci ana yin aikin hajji, to da haka yasa sukan kira ta da Zulhijja. Sannan watan Zulhijja yana cikin watanni a musulunci da Allah madaukakin sarki ya fifita su, kamar yadda kuka sani Allah madaukakin sarki yana da ka'ida da yake cewa ya khluqu ma yasha'u wa yakhtar, yakan halicci abin da ya ga dama kuma ya zaɓa. Yadda ya yi mala'iku a cikin sai ya yi annabawa, ya yi mutane, ya fifita annabawa a cikin mutane, a cikin annabawa ma ya fifita wasu, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Haka Allah madaukakin sarki ya yi watanni, ya fifita watanni guda uku a cikin su, daga ciki akwai Zulhijja. Haka Allah subhanahu wataala ya yi kwanaki guda bakwai a cikin ya fifita ranar Juma'a akan kowace rana. Haka a cikin salloli guda biyar Allah madaukakin sarki ya fifita sallar la'asar akan kowace sallah, kamar yadda yake a cikin hadisi da kuma abubuwan da Allah madaukakin sarki ya faɗa na hafizu ala salawati wa salatul wusta, wanda ya tabbata a hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka ba abu ne sabo ba Allah madaukakin sarki ya fifita wani abu akan wani abu. Wannan ka'ida ce ta da kamar yadda ya faɗa, ya kuma ya samu wata ma kana babu wani wanda yake zaɓa, Allah ne yake zaɓar abin da ya dace da kaza, a zaɓi kaza da kaza a zaɓi kaza. Wannan watan na Zulhijja yana da hukunce-hukunce da kamar yadda malamai suka faɗa, Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Sakamakon ya tabbata a hadisi da Imam Ahmad ya rawaito da Ibn Majah da Abu Dawud da Tirmidhi, hadisin Abdullah bin Mas'ud bin Abbas, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ayyami amalu salih ahabbu ila Allah min hadhihi. Babu wasu kwanaki da Allah madaukakin sarki ya fi so ko ayyukan alkhairi suka fi soyuwa ga Allah subhanahu wataala kamar waɗannan kwanaki. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, sai wanda daga cikin sahabbai sai yake cewa ya Rasulullahi, walau jihadu fi sabilillah, yanzu ko jihadi bai kai.
Ayyuka a wannan watan ba, sakamakon sun san me Allah subhanahu wataala ya tattarwa mutumin da ya jihadi, mutumin da ya fita jihadi. Allah madaukakin sarki yana faɗa a cikin Allah subhanahu ala man jahada fi sabilillah. Allah madaukakin sarki ya ba da garanti ga mutumin da yake yin jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah. Idan ya karɓi rayuwarsa, zai shigar da shi aljanna. Idan ya dawo da shi gida, zai dawo da shi gida tare da abin da ya samu na lada da ganima. Shi yasa sai annabi ya ce illa man kharaja bi malihi wa nafsihi, sai mutumin da ya fita da ransa da dukiyarsa, walam yarji min shi, bai dawo da komai ba daga abin da ya fitar. Dan haka wannan kwanaki kwanaki ne da Allah madaukakin sarki kuma ya rantse da su, kamar yadda malaman tafsiri suka tabbatar da Allah madaukakin sarki ya ce wal fajr, ya ce wal layalin ashr. Ya rantse da waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. Shi yasa aka samu magana daga ɗaya daga cikin tabi'ai yake cewa kunna nu'azzimu, mun kasance muna girmama ashrul ula min shahr Zulhijja, muna girmama watannin kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Wayannan kwanakin ana nufin cewa suna ɗaya daga cikin kwanaki waɗanda suka fi soyuwa ga Allah, ya zama ko kayi aikin alkhairi a ciki, ko kayi duk wani abu na bautar Allah a ciki, ko kayi duk wani abu da zai kusanta ka da Allah. To a cikin wannan kwanaki idan mutum ya yi wa'annan ayyuka suna karɓuwa. Haka daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yi a wannan kwanaki shine yin ayyukan alkhairi. Allah yana ninninka maka duk abin da kake ka sani kana samu idan kai aikin alkhairi. To in kai a wannan watan, Allah madaukakin sarki zai ninka maka ladan da yake baka, zai ƙara maka daga cikin ladan da yake baka. Daga cikin ayyukan alkhairi kuma suna da yawa, kamar da ku sani ayyukan alkhairi daga cikin su mutum ya iyayen su biyayya, mutum ya kyautata wa kusa da shi, maƙocinsa, mutum ya yi sadaka, mutum duk wa'annan suna daga cikin ayyukan alkhairi wanda idan mutum ya lazimci hatta a iya wa'annan kwanaki guda 10 ya yi wa iyayensa biyayya, yana cikin abubuwan da zai kusanta shi ga Allah. Sannan abubuwan da Allah madaukakin sarki yake bayarwa na yi wa iyaye biyayya bai kai abubuwan da Allah zai baka ba idan kai a wannan watan, saboda waɗannan kwanakin suna daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya fifita su akan duk wani kwanaki bayarwa. Idan ku Allah ya fifita su saboda duk wani aiki da yake ciki ya fi alkhairi, to haka kuma ladan da ake samu a shi ya fi ladan da ake samu a waɗanda ba su. Naka na farko, farkon wanda ya kamata ka fara kyautatawa a rayuwarka kai shine ka fara kyautatawa iyayenka. Shi yasa in akwai wani aikin alkhairi da za a fara cewa kai, in dai ba wai wanda yake da alaka kai tsaye da Allah ba, to in dai a matsayin ka ne na dan adam wanda za a fara ce maka kai a tunatar da kai shine za ka kyautata wa iyayenka. Shi yasa ya tabbata a cikin littafin Adabul Mufrad na Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, Abdullahi Ibn Umar yake gaya wani mutum, yake ce masa akan mahaifiyarsa, ya ce masa wallahi law alanta laha al-kalam wa ad'amta laha at-ta'am la tadkhulanna al-jannata musnatan al-baqara. Wallahi idan ka kyautata wa babar kai mata magana mai daɗi, ka ciyar da ita daga cikin abin da Allah ya azurta ka, la tadkhulanna al-jannata, wallahi lallai tabbas wallazi la yadhkuru rabbahu ismul hayy wal mayyit. Kwatankwacin mutumin da yake ambatan ubangijinsa da mutumin da baya ambatan ubangijinsa, kwatankwacin mutumin da yake rayayye ne da mutumin da yake matacce. Da haka ambatan Allah, kamar yadda Allah muka ko da dabinan da ya tuta ba zai fitar ka, amma wani kuma sai zai baka labari irin su Huwai ibn irin su Aqra ibn Habis, sai su baka labarin cewa sun zo annabi ya ba su kyautar raƙuma guda ɗaya. Yanayin yadda zaka haɗa waɗannan abubuwan shi annabi shi ya ɗauka a samu a bayar shine wadata. Shi yasa malamai suke cewa babu wata hanya da take sa mutum ya samu arziki a rayuwarsa kamar ya zama yana taimakawa wasu. Taimakawa wasu ya fi komai wanzar da arziki. Da haka mu sani ayyukan alkhairi da za mu yi a wannan kwanakin Allah zai ninka mana. Kar ka damu da cewa wai sai Allah ya baka kuɗi kaza zaka yi sadaka, sai Allah ya baka kaza zaka yi sadaka. Gwargwadon abin da Allah ya hore maka ka bayar da shi. Gwargwadon abin da Allah ya hore maka ka bayar, sakamakon Allah ya maka alƙawarin shi ma zai tashi zai baka. Dan daga cikin ayyukan alkhairi da ya kamata mutum ya kula da su shine maƙota da kuma waɗanda suke makusantansa. Ya tabbata a hadisin Aisha da wasu daga cikin hadisin Abdullah bin Amr bin al-As, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarisu. Mala'ika Jibril bai gushe ba yana ce min makoci, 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 ya ce hatta zanantu annahu sayuwarisu, har sai da na yi tunanin cewa kafin a gama saukar da wahayi za a ce makoci shi saboda haƙƙin da yake kan makoci. Haka ta sa Imam Qahtani rahimahullahu ta'ala yake magana akan cewa duk lokacin da Allah ya sa kake da makoci musulmi, to yana da haƙƙi guda biyu ne a kanka, kamar yadda yake cewa wani kulli jarin muslimin haqqani, kowanne irin makoci musulmi yana da haƙƙi guda biyu a kanka, ga haƙƙin ka kyautata masa, ga kuma haƙƙin abin da ya shafi ka zamanto cewa haƙƙin musulunci a tare da kai. Sannan daga cikin ayyukan alkhairi da ake son mutum ya yawaita yi a cikin waɗannan abubuwan kwanakin, abubuwan da suka shafi karatun Qur'ani da abubuwan hadisi da abubuwan da suka shafi neman karatu. Allah madaukakin sarki yana fifitawa, yana ƙara lada hatta tashin da za ka yi daga jahiliya ko daga gidan ko daga gurin da kake, ka tashi ka tafi makaranta ka je ka koyi wani abu na ilimi. Wannan wani abu ne da ya kamata ka sani cewa Allah madaukakin sarki ne ya zaɓe ka ya ɗora ka. Saboda malamai suna cewa duk da ladan da Allah madaukakin sarki ya yi bayani zai ba wa malamai da abubuwan da ya tanada na zai ba wa malamai, amma kuma duk da haka malamai a cikin al'umma sun zama ƴan kaɗan, saboda hanya ce mai wahala, kana so kai bacci haka za ka tashi ka neman karatu. Shi yasa mu addinin mu addini ne na karatu. Shi yasa farkon abin da Allah ya fara saukarwa a lokacin shi ne Iqra. Malaika Jibril ya ce wa annabi yayi karatu.
Idan Allah madaukakin sarki ya azurta ka da tashi ka tashi ka tattaka ka je ka nemi karatu, hatta a cikin wannan kwanakin Allah yana ninka maka ladan da yake baka a baya. Shi yasa kar ka ɗauki duniya cewa wai wane da yake da kuɗi, wane yana da kuɗi, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin, idan Allah ya nufe ka da alheri zai fahimtar da kai alheri. Kar ka ɗauka cewa wai idan mutum yana da kuɗi shine wanda Allah ya so, ko wanda yake da kaza shi Allah yake so ba. Ya zo a hadisin kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allah yu'ti dunya liman yasha, liman yuhibbu wa liman la yuhibbu. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so, ga wanda baya so, kamar da kuma muka sani waɗanda suka fi kowa kuɗi a duniya da Allah ba musulmi ba ne. Amma wala yu'ti ko wala yu'ti dini illa liman yuhibbu. Allah baya ba da addini sai ga wanda yake so. Naka ya kamata ka fahimci cewa idan Allah ya dora ka kana kan hanyar bin addinin Allah, kana bin wata hanya ne da Allah madaukakin sarki zai datar da kai, yana so ya nuna maka, ya yassare maka hanyar da za ta kai ka aljanna, yadda Annabi ya faɗa a cikin hadisi Abdullahi bin Mas'ud da kuma Abu Hurairah cewa mun rubuta Annabi yana cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu bihi tariqan ila aljanna, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya gaya wa Ibn Mas'ud. Sannan kuma mawa daga cikin abubuwan da ake so a wannan kwanakin shine mutum ya azumi na kwanaki guda 8. Bai zo a nassin cewa Annabi ya yi umarni da mutum ya azumci kwana 1, kwana 2, kwana 3, kwana 4 har zuwa kwana 8 ba. Ko har to me musnad ɗinmu, me abin da yake sa mutane su azumi a wannan kwanakin ko mu nemi ladan Allah da yin azumi a wannan, shine kallon umumin faɗin Annabi cewa amalu salih. Kalmar amalu salih kuma azumi yana shiga cikin menene amalu salih. Saboda yin azumi a wannan kwanakin Allah zai ƙara maka lada, zai ninka maka. Kuma cewa ana yin azumi a wannan kwanaki guda 10, malamai suka ce asali dama kalmar kwana 9 ana iya ɗaukar ta a matsayin kwana 10, amma rana ta 10 dama ba a azumi a cikin saboda sanyi. Kuma zai yi azumi, zai yi azumi tun daga rana ta farko har zuwa ranar 9 ga wata, ranar Arfa. Wannan yin azumin, wasu daga cikin malamai kamar malaman Malikiya sun yanke cewa ana so mutum lallai, sun ce sunna ce mu'akkada mutum ya azumi ranar 8 ga wata, ranar tarwiya, yana daga cikin sunna ta azumi. Sannan kuma ma daga cikin abubuwan da suke da alaka da wannan watan shine cewa yin azumi ranar Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba. Yin azumi ranar Arfa ga wanda bai je aikin hajji ba ya zo a cikin hadisin Muslim, hadisin Abu Qatada, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sawmu yawm Arfa. Yin azumi ranar Arfa ahtasibu inda Allah, ina fata a gurin Allah ko ina jira Allah cewa yana kankare zunubin shekara biyu. Malaman fiqh suka ce me ake nufi da cewa yana kankare zunubin shekara biyu? Suka magana guda biyu akai. Magana ta farko cewa yin azumi yana kankare zunubin shekara biyu shine Allah madaukakin sarki zai kankare maka zunubin wannan shekarar da muke ciki, sannan kuma ya kankare maka zunubin shekarar da za ta. Wasu daga cikin malamai magana ta biyu suka ce a'a, Allah yana kankare maka zunubin shekara da ta wuce, sannan kuma ya baka kariya ba za ka faɗa saɓon Allah ba a cikin shekarar da za ta zo. Sakamakon Annabi kawai Allah madaukakin sarki ya yi masa alƙawarin cewa ya gafarta masa ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, abin da ya wuce na zunubinsa da kuma abin da zai. Za ka malamai suka ce wannan shine umuman abin da ake nufi da cewa a hadisin Abu Qatada cewa Allah yana kankare zunubin shekara biyu, ko dai ya kankare maka zunubin shekara biyu ko kuma ya kankare maka zunubin shekara ɗaya, sannan kuma ya baka kariya, ya baka wata isma da za ta kare ka ba za ka faɗa saɓon Allah ba a shekarar da za ta zo. Zaka azumi ne da ake so mutum matuƙar yana da yadda zai ya samu iko ya aikata azumi a wannan lokaci. Kuma mawa daga cikin hukunce hukunce akan haka shine yin azumi ranar Arfa ga wanda ya je aikin hajji. Yin azumi ranar Arfa ga wanda ya je aikin hajji, wannan jamhurin malamai banda Hanafiya sun tafi akan cewa ba a so, makaruhi ne mutum ya azumi ranar Arfa in ya je aikin hajji. Saboda na farko zai samu rauni, ba zai tsaya Arfa yadda ya kamata ba, sannan ba zai samu damar yin addu'o'i yadda ya kamata ba. Amma Abu Hanifa da wasu daga cikin ɗalibansa sun tafi akan cewa mutum zai iya yi matuƙar yana da ƙarfin da ba zai jiga ba tsayuwa Arfa, yana da ƙarfin da ba zai sha wahala ba gurin yin addu'o'i, yin tsayuwa Arfa. Wannan daga cikin abin da ake so. Daga cikin kuma mawa abubuwan da malamai suka ce ana so mutum ya yi ƙoƙari ya yi a cikin wannan watan shine yawan yin qiyamul laili a waɗannan kwanakin. Yawan yin qiyamul laili a waɗannan kwanakin shi ma yana daga cikin abubuwan da ake so mutum idan yana da dama ya yi. Sakamakon ya zo a cikin hadisin Imam Ahmad, hadisin Abu Hurairah da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min ayyamin, babu wasu kwanaki cewa ibadar Allah an yi ta'abbada al-insanu fiha, bawa ya yi wa Allah bauta a cikin wannan kwanakin kamar yadda Allah madaukakin sarki ke so a cikin a wannan watan. Sannan yake cewa kana qiyamul layli, mutum ya tsaya tsayuwar kwana ɗaya kawai a Ramadan a wannan watan, a wannan goman, daidai yake da qiyamu sanati. Wa sawmu yawmin, azumin rana ɗaya yana daidai ɗaya da azumin shekara guda. Da haka hadisi ne dai da malamai suna da magana a kansa, amma ta hanyar falala, maganar abin da ya shafi falala, wannan hadisi ne da ya magana akan cewa ana so mutum ya yawaita qiyamul layli a cikin wannan watan, musamman a wannan kwanakin da kuma abubuwan da suke da alaƙa da haka. Sannan kuma mawa daga cikin abubuwan da ake so mutum ya yawaita a cikin wannan kwanakin shine addu'a ko kuma da zikiri. Ya tabbata a hadisin Abdullahi bin Mas'ud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuma Ga Ubangiji ka wanhar, umarni Allah ya bayar.
Kai
To hatta mu a Malikiya, a cikin littafin Ibn Ashir yana cewa wa fa'al ladal aksar lil wujubi wa qila lin nadbi aw al madlubi wa qila lil wujubi amru rabbi wa amru man arsalahu lin nadbi. Hatta a Malikiya muna da maganganu guda uku. Duk lokacin da Allah ya ba da umarni ko annabi ya ba da umarni, shine ya ce waf'al ladal aksari a Malikiya kenan lil wujubi, wa qila lin nadbi aw al matlubi, wa qila lil wujubi amru rabbi wa amru man arsalahu lin nadbi. Hatta a Malikiya in ka ɗauki maganganu guda biyu, wa fa'al ladal aksari lil wujubi da maganar ƙarshe wa qila lil wujubi amru rabbi wa amru man arsalahu lin nadbi, Allah ne ya ce fasalli li rabbika wanhar. Dalilin su na farko kenan. Dalilin su na biyu akan cewa yin layya wajibi ne, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Musnad na Imam, hadisin Abu Hurairah da yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man kana lahu si'atu, duk mutumin da yake da yadda zai yi layya, falam yudahi, ya ce ba zai layya ba, fala yaqrib musallana, kada ya fuskanci, kada ya matso masallaci. Dan haka wannan yana nuna cewa wajibi sai yayi. Sannan dalilin su na uku akan cewa layya wajibi ce shine hadisin Bara ibn Azib da kalinsa Abu Nayyar, ina jin sunansa, na manta sunan cikin sunansa, Bukhari Muslim sun rawaito hadisin, da ya zo ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Annabi ya ce man salla salatana wa nasaka nuskana, wanda ya salla da mu yayyanka tare da mu yayi kaza, sai ya ce ya Rasulullahi inni nasahtu shati qabla an yusalli wa arabtu anna yawma yawmu aklin wa shurbin, na san yau ranar ci ne da sha, fa zabahtu shati, na yanka akuyata, fa tagaddaitu, muka ci gabanin mu zo layya. Annabi ya ce ya sake. Malamai suka ce wal amru bil i'adati yadullu ala al wujub, kuma mawa cewa a sake yana nuna wajibi. Wannan shine ra'ayin Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala da wani ra'ayi daga cikin ra'ayin Maliku, shine kuma abin da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya zaba akan cewa layya wajibi ce. Sai ra'ayin jamhur. Magana ta biyu shine qauluha annaha sunna, cewa sunna ce. Wannan shine ra'ayin jamhurin malamai, daga cikin su ala ra'asuhum Abubakar da Umar da yawa daga cikin tabi'ai da kuma waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa akan sun tafi akan cewa layya sunna ce mu'akkada. Shi yasa ya tabbata Abubakar da Umar sukan bar layya shekara shekara biyu ba su ba saboda gudun kar mutane su zaci cewa layya wajibi ce. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullahu ta'ala yana cewa lam yasih an ahadin min as-sahabati annaha wajibatun, babu wani hadisi ko wani asar da ya inganta daga ɗaya daga cikin sahabban Annabi ko ɗaya daga cikin waɗanda suke tabi'ai akan cewa ga wani abu kai tsaye daga Annabi ya nuna cewa layya wajibi ce. Shi yasa wannan magana ita ce maganar jamhuru akan cewa yin layya ba wajibi ba ne, kawai dai an so mutum lallai lallai yayi layya in dai yana da yadda zai, amma abin da jamhuru suka tafi akai shine ba wajibi bace. Amma a matsayinka na ɗalibin ilimi, kai kuma sai ka ɗauka ana kallon, kana kallon dalili ne, sai kalli me dalilin wa'annan, me dalilin wa'annan, me dalilin kaza, me dalilin kaza, me dalilin kaza, shine abin da ya kamata mutum ya kalla. Wanda kuma an ce ra'ayin jamhur shine ra'ayin Shafi'iyya, shine ra'ayin Imam Ahmad, shine magana da ta rinjaye a Malikiyya. Abu Hanifa dama shi ba magana akan sa, yana magana farko akan cewa yin layya wajibi ce. Daga ciki a lokacin zabhul adhiya, yaushe ne lokacin layya, yaushe ne lokacin da ya kamata mutum ya yi layya? Dan farko malaman musulunci sun ce lokacin yin layya shine lokacin da liman ya idar da sallah, amma sun ce wa afdaluha ba'da an yadhbaha al-imam, mafi falala shine mutum ya jira liman ya yanka tasa. Mafi falala shine mutum ya jira liman ya yanka tasa. Amma sun ce asali a ita shine da zarar an idar da sallah to ya halatta mutum ya yankansa, amma ya fi lada mutum ya bari sai liman ya yanka tasa. To yana farawa tun daga wannan lokacin ranar sallah kenan, da rana ta ɗaya da ta biyu daga cikin ayyamut tashrik. Wannan shine ra'ayin Imamu Abu Hanifata da ra'ayin Imamu Malik rahimahullahu ta'ala da ra'ayin Imamu Ahmad. Ana yin yanka ranar sallah da rana ta ɗaya da ta biyu a cikin ayyamut tashrik. In ba kuma manta, muna da ayyamut tashrik guda uku da Allah yake cewa man ta'ajjala fi yawmaini fala isma alayhi wa man ta'akkara fala isma alayhi. Dan haka wannan maganar ita ce maganar wayannan mutanen, wayannan malaman guda uku rahimahumullahu ta'ala. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala yana ganin ana fara layya ne daga wancan lokacin, ko dai bayan an fitar da sallah ko kuma bayan limami ya yanka tasa har zuwa ƙarshen ranar ayyamut tashrik. Kenan shi yana da ƙarin kwana ɗaya idan kuka kalli bayaninsa. Naka wannan shine lokacin layya, bayan tun daga ranar sallah kana da ranar 1 ga wata na ayyamu tashrik kenan, 11 kenan nake nufi, da 12 da 13, wannan duka ranar layya ne har zuwa kaza. Sai dai mu a cikin gida, abin da nake da cikin gida shine Malikiya. Malikiya lokacin layya a gurin su daga fitowar rana zuwa faduwar rana, daga fitowar rana zuwa faduwar rana. Amma a gurin Shafi'iyya duka lokacin yanka ne. Ko da da daddare ka yanka, yankan ka yayi. Ko da da safe ka yanka bayan sallar asuba kafin rana ta fito, yankan ka yayi. Wanda kuma duk abin da mutum ya zaba babu matsala, sakamakon ijtihadi ne a nan. Sakamakon malamai suna cewa walaysa kullu khilafin mu'tabar illa khilafan lahu haddan min an-nazar.
Sai sabanin da yake da kaɗan. A gurguje saboda yanayin lokaci, akwai daga cikin abubuwan da ake buƙata, akwai id'amu min luhumul adhiya. An san mutum ya ciyar da naman layyarsa. A farkon farkon lokacin da aka wajabta yin layya, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kada mutum ya bar naman layyarsa ya wuce kwana 3. Wannan kuma ya faɗa ne saboda ƙarancin waɗanda suke yin yanka a wannan lokacin. Haka ta sa aka nemi mutane, mutane suka yi layya, suka yalwata wa ragowar mutane da kowa wanda bai ba aka samu aka. Amma daga nan Annabi ya ce kulu, ku ci, sannan ku ciyar, sannan kuma ya ce ku ajiye, wadakaru, mutum ya ajiye, babu komai. Da haka in na waɗanda suke kusa da kai sun wadata, babu laifi mutum ya ci, ya yi sadaka, ya ajiye. Ya tabbata a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Ali bin Abi Talib ya karasa masa yanka wa sadaka, sannan ka yi sadaka da duk ragowar abubuwan duka, babu komai akan haka. Daga cikin abubuwan da suke da alaka da shine ishtiraku fil udhiya, yin ishtiraki. Yin ishtiraki shine ya zama mun haɗu, mu uku, mu huɗu, mu kaza, mun yi layya. Na farko kuma mawa dai a Malikiya yana da kyau mu fahimta cewa a Malikiya suna da wata ka'ida da suke ce mata ikhtilafun nawaya tadurru, sabanin niyya yana cutarwa. Shi yasa za ku ga a Malikiya wanda yake nafila ba zai bi wanda yake farilla ba a sallah. Amma asali abin da nake so na kai mu, idan matar malam ta haihu zai yi akika kenan, mun gane, yana da ɗa zai masa suna, ni kuma zan yi layya. Malam Abubakar shi kuma ya je aikin hajji zai yi hadaya. To a Malikiya ba yadda za a yi mu haɗu mu hukunci dan ba da, duk da cewa ya halatta kamar da sani a cikin hadisi ingantacce akan abin da ya shafi raƙumi mutum bakwai su haɗu su yanka, akan saniya mutum bakwai su haɗu su yanka. To wa'annan Malikiya sun ɗaure su da cewa sai in ya zamanto niyyar su guda ɗaya, sai dai in ya zamanto dukan mu layya zamu, amma ba yadda za a yi zamanto cewa malam hakika zai yi, ni layya zan yi, shi kuma hadaya zai yanka a yaje aikin haji. Wannan su a gurin su yana cutarwa. Amma wannan kadai a Malikiya, a Shafi'iyya da kuma ragowar mazahib, ikhtilafun nawaya la tadurru, ba ta cutarwa. Dan haka babu matsala dan mai nafila ya bi mai farilla, babu matsala dan mai layya sun hada mutuƙar su bakwai ne, babu matsala. Ana so saniya, ana so raƙumi dole sai ya cika shekara 3 ya shiga abin da ya tafi shekara ta tafi za a yanka shi. Abin da ya shafi saniya sun ce dole sai ta shekara 2 ta tafi gaba za a yanka ta. Rago da akuya da kuma rago da tinkiya da kuma akuya da ɗan akuya da babarsa kenan. Shi kuma wannan suna ganin cewa na farko fara ɗaukar akuya da wannan sai sun wuce shekara 1. Akuya da ɗanta ko ɗan akuya da babarsa, wa'annan dole sun wuce shekara 1 zai zama to an yanka su. Amma abin da ya shafi rago da ƴar uwarsa, shi kuma wannan sun ce daga wata 8 za a iya yankawa. Sannan abu na ƙarshe da Allah da ya zama na ƙarshe a cikin magana ta shine cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a cikin hadisin Bara ibn Azib cewa dabbar da idanuwanta ko makantarta ta bayyana ba za a yi layya da ita ba. Sannan yake cewa dabbar da gurguntarta ta bayyana ita ma ba za a yi layya da ita ba. Dabbar da rashin lafiyarta kana ganin ta kaga rashin lafiya, ba ta da lafiya, shi ma ya ce ba za a yi layya da ita ba. Haka dabbar da haƙoranta suka zube ko aka yanke ta a wani biki ko ƙahonta ya karye, shi ma wa'annan sun zuwa ƙarin hadisi. Har Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala bayan ya kawo wannan hadisi yake cewa ma ahsanu hadha hadisi, me yafi kyau kamar wannan hadisi. Saka dole mutum sai ya kiyaye cewa abin da zai yanka ya zamanto ba shi da wani aibi, ba shi ba gurgu ba, ba makaho ba, duk wani abu na aibi sai ya yi ƙoƙari ya kau da wannan abun na ya kau da kaza, ya kau da kaza, duka wannan abubuwa. Wannan dai kusan a taƙaice saboda yanayi na lokaci da kuma akwai wasu maganganun da za a yi, duk da a lokaci na ma na ƙara wajen minti 6 akan abin da aka bayar. To amma dai a gurguje da yake akwai wasu maganganun da wasu daga cikin malamai za su yi, Allah ya kare su da ƙara musu lafiya, shine cewa wannan shine abin da yake da alaƙa da wannan watan. Lalle ana da buƙatar ka kyautata da iya bakin ƙoƙarin ka gurin ibadar Allah da gurin yi wa iyayenka biyayya, kyautata wa maƙotanka, kyautata wa na ɗakin ku, kyautata wanda kuke tare da shi. Ya za a yi duk wani abu da ka san zai kusanta ka da Allah ka yi shi a wannan watan. Sannan kuma mun ji abin da ya shafi layya, me ra'ayin jamhuru. Za ku ga da na zo magana akan jamhuru ban kawo dalilin su ko ɗaya ba. Na ki kawo dalilin jamhuru ne saboda wani abu ne da aka ce maka jamhurin malamai sun faɗa, dukan ku ɗaliban ilimi ne, kun san dalilan su, amma na rakkaza wajen kawo dalilin Abu Hanifata da kuma Imamu da Ibn Taymiyyah. Bayan wayannan malaman akwai irin su Rabi'ata ibn Abi Abdurrahman, shi ma yana da wannan ra'ayin, Lais ibn Sa'ad yana da wannan ra'ayin, Auza'i yana da wannan ra'ayin akan cewa duka layya wajibi ce. Da dalilan da na kawo mana nasu guda uku da kuma wajhu dalil nasu da suka kafa hujja da shi, sannan kuma da magana akan cewa yaushe ya kamata a fara layya. Mun yi magana da ku akwai lokacin da yake abdal, akwai lokacin da kuma shine ya daga wannan lokacin abin ya fara. Mun yi magana a ƙarshe maganar mu akan cewa yaushe ne lokacin layya yake ƙarewa. Mun yi magana Malikiya da Imamu Ahmad Da Abu Hanifa sun ce layya tana karewa a lokaci kaza. Mun yi magana akan cewa Imamu Shafi'i ya ce layya tana karewa a lokaci kaza. Sannan mun ambaci hadisin Annabi a ƙarshen magana cewa mutum zai ci abu, zai ci naman layyarsa, zai ajiye, zai bayar, duka babu komai. Sannan a magana ta ƙarshe na rufe mana da dabbobin da aka ce ba za a yanka su ba, wayanda suke da aibi kaza da aibi kaza da aibi kaza da aibi kaza, da kuma dabbobin da mutum zai iya yankawa, da kuma da su abubuwan da ya faɗa. Wannan dai shine ƙarshen abubuwan da zan iya faɗa. Abin da na faɗa ne daidai, Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure kuma Allah Ubangiji ya yafe. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Na malam, Allah saka da alkhairi. Jawabi muka saurara kenan, ko in ce lecture muka gama saurara mai taken hukunce-hukunce da suke cikin wannan wata da muke ciki mai alfarma na Zulhijja, wanda a gurguje saboda ƙurewar lokaci ba fara akan lokaci ba, ga kuma wasu suna cikin yin azumi saboda abin da ya shafi na shan ruwa da sauransu. Za mu je abin da yake gaba na ajanda ɗinmu, wanda shine zai kasance ta'aliki akan abin da malam ya gabatar na lecture, wanda insha Allah muna tare da babban malami, ko in ce malami wanda yake shi yake riƙe da wannan majalisi na Ma Tawfiqi, Malam Abubakar Hamza, wanda insha Allah zai ɗauke shi minti 10. Malam, bismillah.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام والإنسان أو سنة بسنته إلى يوم الدين وبعد. Yan uwa, da farko muna yi wa Allah godiya bisa ni'ima da ya mana zuwa wannan wata mai albarka. Sannan muna godiya gamsasshiya kuma katotuwa zuwa ga babban malami namu, wata malam Miftahu Sani Babban Zaki, bisa amsa wannan gayyata da ya yi, kuma ya amfana da mu da wannan gwalagwalan kalmomi nasa. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmidhi daga Abdullahi dan Umar da Allah ta tabbata gare shi ke cewa manzon tsira da mutum Allah suka tabbata gare shi yana cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, wanda hadisi ne insha Allah bai da matsala ta ɓangaren isnadi. Manzo ke cewa duk wanda ya aikata muku wani abin alkhairi to ku mayan masa, ku mukafa, ku sakanta masa, ku ba shi tukuici. Manzo ce in ba ku da abin da za ku yi mai tukuici to ku yi mai addu'a har ku tunanin cewa lallai kun sakanta masa. Malam, muna addu'a ko muna godiya, muna fata na gari cewa Allah ya ƙara ilimi mai albarka, kuma Allah ya ƙara yawaita mana irin ka a cikin wannan al'umma ta mai albarka. A magana cewa zan yi taliki, gaskiya kusan daman malam in ya karatu a ce ni na yi taliki to abin da ɗan tsauri gaskiya, wanda na ɗan yi tirjiya, ɗan uwa suka nuna cewa ya kamata a ce na yi, kuma hakan ya sa na karɓa ba a san raina ba. Amma kusan abin da zan yi nuni da shi da cewa malam malamin hadisi ne, wanda insha Allah gashi nan bayani ya tabbata ko cewa malaman hadisi daman an san yaya suke ɓangaren ba da kula kan isnadi ko kaza. Malam ya amfana da mu kusan hadisai 20 da wasan yara ya ambata a cikin wannan zama namu mai albarka, da tattauna kan maganganu da maganganun malamai wanda kowa dai ya ji malam kuma ya san ina malam ya dosa. Hadisi ya tabbata cikin Sahihul Bukhari da Sunan Tirmidhi da Ahmad bin Hanbal, wanda ya zo cikin Sunan Sahihul Bukhari ta ɓangaren sahabi na manzo Abdullahi dan Umar, haka shi ma Tirmidhi, haka Ahmad bin Hanbal. Manzo da mun Allah suke tabbata da shi ke ba da labari. Bukhari ya fitar da shi a cikin Kitabul Ijara, babu man ista'jara ajiran ila nisfin nahari. Sannan ya ƙara maimaita wannan hadisin a cikin Kitabul Anbiya, babu hadithil an bani Isra'ila, babu zikiru, babu ma zikira, babu bayanu ma zikira min bani Isra'ila. Sannan ya ƙara maimaita wannan hadisin a guri na uku. Ina ji malam insha Allah in akwai mai tambaya ya rubuto, malam zai amfana da muka wannan abu. Sannan kuma Bukhari Tirmidhi ya fitar da shi a cikin Abwabul Amsal. Hadisin manzo ke bayani kamar yadda Abdullahi Umar ke cewa, manzo ke cewa masalukum, lallai misalin ku mutanen nan nawa, kama masalukum, ya hadisi yake da suke Yahudu da Nasara. Manzo ce to kamar wasu, kamar wani mutum ne, kamar masalu rajulin ista'jara ujara ko ista'jara ajiran, duk ruwaya ta zo. Manzo ke cewa kamar misalin wani mutum ne wanda ya nemi ɗan kwadago, ya nemi mutane su yi aiki ya ba su ladan su. Yake cewa ma zai mun aiki, wa zai mun kwadago tun daga safe ba zai tsaya ba sai tsakiyar dare, sai tsakiyar rana, ni ko zan ba shi kirari guda ɗaya. Yahudawa suka ɗaga suka ce su za su yi wannan aikin. Fa amilatul yahud, Yahudawa suka karɓa aikin da suka fara. Sannan yake cewa mai wa zai mun aiki daga tsakiyar rana ba zai tsaya ba sai daidai sallar la'asar, in ba shi kirari guda ɗaya. Nasara suka ce su za su yi wannan aikin. Ya ba su aikin nan, ya ba su kiraɗin su guda ɗaya. Sannan ya ƙara ɗaga hannu mutumin da ke cewa wa zai mun aiki daga bayan la'asar, bayan asar ta sallar la'asar ba zai tsaya ba sai lokacin da rana ta zo faɗuwa, zan ba shi kiraɗi guda biyu. Manzo ke cewa fa antum ku mutanen na ku ne waɗannan mutanen da ake faɗa. Yahudawa suna gani an faɗa sai mutane manzo suka ce suna su za su. Yahuda da Nasara sai suka haɗe kai suka ce a'a, ya kuma aikin haka, mun fi su aiki da yawa kuma an fi su ba, an ba su lada ya fi namu. Mutumin ne yake ce musu to ku ban biya muku aikin ku ba, ba alƙawari muka yi na cika muku alƙawarin ku ba. Abin da yake so in yi da wannan hadisi mai albarka, malamai suka ce Wannan al'umma ta manzo salawatu rabbi wa taslimatu alaihi, Allah yana sanya mata irin wannan kwanakin, yana sa mata kamar lifta cewa aiki kaɗan mutum ya cafko lada da yawa. Shi irin cafka cafkar da ake na balo ko in Allah ya taimaki sai ya cafko katon gida. To da irin wannan kwanaki guda 10, in Allah ya taimaki mutum sai ya cafko shekara wajen 20 ko 30 ɗin wani ahlul kitabu. Haka hadisi yake nufi. Allah ya sa mana tare. Shi yasa da malam ya ja ayar wa layalin ashir, malaman tafsiri kamar yadda Ibn Kathir ya faɗa a cikin littafinsa na tafsiri, yake cewa magabata da yawa sun tafi cewa abin da ya fi inganci shine layalin ashir min dhil hijja. Wannan shine riwaya ta ɗaliban Abdullahi Abbas suka rawaito gurinsa da Ibn Zubair cewa ana fasa shi wa layalin ashir. Malam ya ji hadisi na Abdullahi Abbas, yana cikin Bukhari, yana cikin Abu Dawud, sannan yana cikin Turmuzi, yana cikin Ahmad bin Hanbal, cikin Sunan Darimi. Manzo ke cewa babu wani aiki, babu wasu kwanaki da mutum zai yi aiki ya fi samun lada fiye da wannan kwanakin na Zulhijja. Sahabbai suka ce wani jihadi fi sabilillah, yanzu ko mutum ya jihadi a wani kwanakin ba zai fi wannan wanda ya aikin alkhairi a cikin watan nan na Zulhijja samun lada ba? Su suna ganin cewa babu abin da ya fi kawo aljanna nan da nan kamar jihadi, babu abin da ya fi kawo lada mutum ya faɗi ya shige aljanna kamar jihadi. Sai suka ce to manzo, ko jihadi bai kai wannan lada ba? Allah yana faɗa da yake bayani akan mutane cewa wani ba zai kai wani ba ko wani ya fi wani, kamar yadda ce la yastawi qa'iduna min almu'minina ghayru uli darari wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim. Allati masu jihadi ba za su taɓa zuwa daidai wanda ba su yi jihadi ba a cikin mu'minai, wato cikin sahabbai na manzo wanda suka yi jihadi ba su taɓa zuwa da wanda bai jihadi ba. Haka ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fatahi wa qatal, kamar yadda ya ce yake cewa qul la yastawi al-khabithu wa tayyib ko. To haka Ubangiji bayani cewa waɗannan ba su zo wannan ba. Malamai suka ce abin da ake nufi da ayar cewa wanda ya yi jihadi mumini ne, sahabi ne na manzo ya yi jihadi, wannan kuma sahabi ne manzo bai taɓa yin jihadi ko bai jihadi ba, to wannan mai jihadi bai taɓa zuwa daidai da wannan ba. Bari ma malamai suna bayani kamar yadda manzo ke bayani akan aljanna ta mai jihadi ta daban ce. Shi yasa bai ana gaya musu wannan gwaban lada, sai suka yi tunani cewa to a gwada wannan kwanuka guda 10 da jihadi a gaya matsayin abin yake. Shi yasa suka ce wani jihadi fi sabilillah, ko da mutum ya fita jihadi bai kai waɗannan wanda suka amfani da lokacin su ba suka ribaci wannan kwana guda 10 ba. Manzo ce wani jihadi fi sabilillah, ko da mutum ya yi jihadi ya je ya fita filin daga an kashe shi, to bai kai wanda ya amfani da lokacin sa ya tsaya ya raye waɗannan kwanaki guda 10 ba. Sai manzo sai yake gaya musu cewa to in ma za a zo daidai ko kuma za a samu yafi, sai dai hanya guda ɗaya ne rak. Yace illa rajulun, sai dai wani mutum wanda kharaja bi nafsihi, Bukhari ce khatar bi nafsihi wa malihi, da ransa da dukiyarsa duk ya fita filin jihadi su, amma bai da ko ɗaya ba, an kashe shi a can kuma an ƙwace dukiya. To wannan saboda Allah ya sai ransa ko inna la yashra min mu'mina anfusahum bi anna lahumul jannata, an siya ne an ba danka mai aljanna kuma ya danka ransa da dukiyarsa. To wannan ne kadai zai iya zuwa daidai da wanda ya amfani da wannan kwana guda 10. Shine a gwargwarin yanda hadisi yake ne cewa wannan kwana guda 10 lifta ne Allah ya kawo wannan mutanen manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda malamai sun tattauna kan da wannan kwana guda 10 da 10 na Ramadana na ƙarshe wanne ya fi alkhairi, wanne ya fi lada. Tattaunawa ce wanda tsohuwar tattaunawa. Ibn Taymiyya da ya tashi da aka malamai magabatansa suka bayani suka ce suna ganin kwanaki guda 10 tunda manzo ya furta su da bakinsa, kamar da Ibn Hajar, Ibn Rajab al-Hanbali ya bayani a cikin Lataiful Ma'arif, yayi bayani akan falalan nan, yake cewa to abin da ke faruwa, abin da ake hada su shine kwana guda 10 a jere babu wanda ya kai kwanan nan na watan Zulhijja, amma darare guda 10 kuma babu wanda ya kai daren ƙarshe guda 10 na Ramadana. Bari ma magabata suna girma kwanaki guda 10 wannan, suna girma kwanaki guda 10 guda uku. Akwai kwana guda 10 ƙarshen Ramadana, akwai kwana guda 10 farkon Zulhijja, sannan suna girma kwanan 10 farkon watan Muharram, wanda shine a cikin wannan ne kwanakin da aka Allah ya tsirtar da Annabi Musa alaihi salatu wasalam, ko shine ake yin azumin tasu a koto. Irin wannan duk lifta ne ake samu a al'ummar nan. A cikin zamanin da ya wuce mutanen Banu Isra'ila sai ga mutum ya shekara 1000. Annabi Nuhu shekarar da yana yin da'awa 1000 ne ba hamsin. Akwai sa'anninsa, akwai wanda sun girme shi tun bayan dubun nan kuma ya ƙara rayuwa. To mutum ya yi shekara 70 da 700 da wani abu yana bauta Ubangiji, kuma ajandan guda ɗaya ce, aiki ake so. Kai kuma ka ɗan yi shekara 30 ka mutu, kana tunanin za ka kai wancan bawan Allah. To shine Ubangiji sai ya sanya wa'annan kwanaki, sai ga an sa aiki mai kyau, in ka cafka ka danko. Ana ce mai ishara kan lokaci, kuma wannan gaba ɗaya na buɗe da malam, tunda malam ya shiga ɓangaren udhiyya, wanda duk kwanakin da kana jan sa a cikin akwai Arfa. Manzo yake bayani a cikin hadisin Abu Dawud cewa babu alkai, babu ranar da yafi kowanne khairu ayyam ayyam khairu ayyam khairul ayyam ko afdalul ayyam ayyam yawm afdalul ayyam yawm Arfa. Manzo ce ranar tafi kowace alkhairi shine ranar Arfa, thumma yawmal qarri, sannan kuma ranar qarri. Malaka ce shine ranar nawa? Na'am, Ranar mubitu bi minan, ranar 10 ga wata, ko Allah ya sa muna tare. To ma suka ce wannan kwanakin na farko 9, 8 ga wata yana falala, 9 ga wata yana falala, ga 10 ga wata yana, ga kuma ayyamut tashri', kwana guda uku kamar da malai biyar, ko kuma kwana guda huɗu har ranar Idi kamar da malamai suke hadawa. To wannan kwanakin baki ɗaya shine falalarsu. Sannan kuma a cikinsu akwai abubuwa da ake faɗa falalarsu na daban-daban. Daga cikin malam ya ɗauki al-udhiyya. Udhiyyar nan kamar da malam ya bayani haka, abin da zan ƙara guda ɗaya ne zuwa biyu. Cewa na san malam ko yadda yana ɗaukar cewa yadda ya wannan nasihar, insha Allah kowa zai ƙoƙarin ya je ya sai udhiyya sai yanka. Malam suka kawo shi ɗai na wanda ya kamata ya udhiyya. Na farko, ba a shari'a cewa sai ka yi aure ba. Watan single wanda bai da aure yana yin udhiyya. Da malam ke bayani cewa bayani na Ibnu Taymiya cewa wajibi ce. To abin da ake bi da wajibi shine idan ba mutum bai ba, Allah zai kama shi. Ko baka da kuma dama ka ce ba gashi kaza, Allah ya san abin da ke account ɗinka. Ya ake yin udhiyyar nan? Saboda me ake ana yin sa? Saboda ɗaukar addinin, saboda yi wa Allah biyayya. Shi sa malamai ke ikhtilafi cewa wanne ne yafi falala ne, shin raƙumi ne ko saniya ko rago? Hadisi tabbata ga Anas bin Malik yake cewa manzo yayi layya da raguna guda biyu mai roɗi roɗi, shine amala haini ko aqranaini, masu ƙaho. Ma ka ce to abin da so a ɓangaren adaha shine mutum ya yanka rago. Wasu suka ce a'a, wallahi girman dabba ake so. Allah ya ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Abin da ake so a gurin malamai sai a takawa waye saboda Allah. Shine in ka yi raƙumi 10 saboda kawai a gani a ce kai wani raƙuman suke sokewa, wallahi wanda ya kafi zuru. Shine kamar da malai ya ishara cewa ga rago ɗan shekara 6, ɗan wata 6 afwan, ga akuya ɗan shekara 1, ga saniya ɗan shekara 2 ya haura, ga raƙumi ɗan shekara 5 ya haura. To shine kafi zuru irin ɗan ka samu rago ɗan wata 6 nan ka yanka, to wallahi ya fi wancan lada, saboda takawa ake so. Kar mutum ya yi tunanin cewa abu ne da ake na alfahari na kaza, to ba abin da ake so ba kenan a ɓangaren udhiyya. Wanda malam insha Allah duk ya isha kai da lokaci ya kure, kuma duba da cewa akwai masu azumi, na san insha Allah malam yayi bayani kan abubuwan da kamata mutum a wannan kwanakin. Ana so mutum ya yawaita azumi, wanda malam yayi bayani babu nassi sarihi da manzo ya ce ai azumi, ko ba a rawaito manzo ya azumi kwanakin ba. Amma abin da yasa ake cewa azumi saboda manzo ya bayani yake cewa manzo ya ce ba wa duk wanda ya azumi kwana ɗaya saboda Allah, to Allah yana daga darajarsa, yana kankare mai zunubansa na shekara, abin da ya aikata na shekara 70 kharifa, shekara 70. Sai ka cewa a irin wannan kwanakin da in kai ake riɓanyawa, kai aiki ƙarami a riɓanya, wanda da haka ne Ibnu Rajab al-Hanbali ke cewa idan mutum yayi aiki mafdul, to a irin wannan wata ya iya fin aiki fadil a watan da ba shi ba. Abin da yake nufi shine kamar karantarwa da nafila. Malamai suna cewa karantarwa, karatu, mutum zai tsaya karatu ya fi nafila samun lada, saboda in ya karatu zai amfana shi, amfani da waninsa ko, amma in je nafila ya kiyamul laili, shi kadai zai amfana. To a irin wannan watan in mutum ya dage da nafilfulu, iya nafilfulu yana, to in wani yayi je yana karantarwa a wani watan da ba wannan ba, zai iya fin wancan lada. Ina da wannan yake hada biyu, ya zo ya yi karatun kuma ya je wannan din. Duk wani aiki mai kyau, aiki da kasancewa abu ne na birri, abu ne na da'a ne wa Allah biyayya, azumi ne, malam da ya tashi sai ya kawo cewa ba abin da ya fi irin wannan kamar mutum ya kyautata wa iyayensa, ko wanda Ubangiji ya hada suke cewa bil walidayni ihsana, a kyauta iyaye. Kamar yadda malam ishara kan hadisi na cikin al-Adab al-Mufrad na Abdullahi ibn Abbas, da wani mutum ya ɗauko mahaifiyarsa akan wuyansa yake zagaya da ita yana yin dawafi ita aikin hajji irin wannan watan, yake gaya musu cewa inni laha ba'iru hal mudallilu, yana tafiya yana waƙa cewa shi a yanzu kamar raƙuminta ne wanda yake goge raƙumi wanda baya gargada. Yace wallahi idan za ka kawo kan raƙumi ya gargada, to shi ba zai wannan abin ba, ba zai tutsu ba. Da ya zagaya zagaya ya ga mufti umma, habrul umma Abdullahi Abbas, an ji an zagaye shi cewa Abdullahi Abbas, ina so yi tambaya, wannan bai Allah shekara kaza ina mata wannan abin, na biya ta yaƙin ta? Yace wallahi ko dan motsi ɗaya gurin haihuwa baka biya ta ba, a cigaba da yi ana samun ko a cigaba da yi ana neman ladar kawai. To shine malam sai ya ce to a kyauta iyaye. Sanan silatul arham wanda falansa duk ya gabata ko ina ji malam duk yayi bayani kan abu, duk wani abin da mutum ya san cewa zai nemi kusanci da Ubangiji a irin wannan wata ake dagewa. Sai wani ya ce ai kwanakin sun kare. Hadisi tabbata ga Sahal bin Sa'ad bin Sa'idi cikin Sahih Bukhari, manzo yake ce innamal a'mal bil khawatim, wanda Bukhari babu ya doka akan haka, haka Imam Tirmidhi doka babu ya ce babu innamal a'mal bil khawatim. Hadisi yake bayani akan gazwat Khaybar, cewa wani mutum ya je yana ta ƙoƙari, duk inda aka fada sai kashe mutane ana filin yaki. Aka ga manzo cewa gashi kaza, ce innahu rajulun min ahlin nar, innahu min ahlin nar. Yace wallahi kuma dan wuce duk da abubuwan da yake. Sahabbai ka ce a to wannan ya zama dan wuta, waye zai shiga aljanna kuma bayan ya fi kowa ƙoƙari a gurin yaƙin nan? Ƙarshe da wani mutum ya ce to shi lalle sai ya ga ƙarshen abin da zai faru ana ya bi wannan mutum, duk inda mutum ya wada sai ma sai bi shi. Aka yi ta gwamza da shi, aka gwamza da shi, aka dan soke shi a jikinsa.
Ya ga jinin ya ƙi wannan, shi kuma ya gajiya, ya ƙi haƙuri da wannan cutar, sai ya sanya takobinsa a ƙasa, ya rungume ta, ya ɓula cikinsa, ya kashe kansa, ya samu shahada kenan. Mutumin ne ya zo, a kaga iko Allah, sai ya dawo da manzo, ce manzo, kaga mutumin da kake cewa dan wuta ne, to na bi shi, kaji abin da ya faru. Manzo sai ya ce to ai inna yake cewa innamal a'malu bil khawatim, ai dama ayyuka ana duba ƙarshen mai mutum ya cika da shi ne ko wato yanzu mutum ya fara inda yayi wasa bai yi riba, bai ɗauko niyya ya sa takadidi a rayuwarsa yadda zai ribanci wannan kwana guda 10 ba, to daga yanzu ya fara. Takadidi yana mai muhimmanci, shine mutum ya tsari. Annasu darul lil hayati li ghayatin wa mudallalun yajri bi ghairi anani. Inji wani mawaki yake cewa mutane kowa zai bar duniya, amma wanda yake dole, wanda yake soko, shi ke tafiya ba da tsarin komai. Bai tsaya cewa a cikin shekaru na jami'a ina so haddace Qur'ani ba, ina so in karanta littafi kaza, ina so, duk zai tafi bai da tsari. Yace shi abin ne sai yake gaya ma wannan abin, farfa nafsaka ba'da mautika dhikraha fa dhikru lil insani umrun Thani, inji ma mawaƙin. Haka hadda sunan malam ko hadda sunan mahaifin malam. To ina jiran za mu tsaya saboda tun da ana taimu ishara kan lokaci, ana taimu ishara kan lokaci, hakan na wuce kan lokacin. Allah ya ƙara haɗa kawo mu, kuma Allah ya taimaka mana kan abubuwan da muka ambata da kuma gafarta mana kurakuran mu da muka
Za mu je abu na biyun ƙarshe a jadawalin namu, wanda shine zai kasance jawabin godiya ga ɗaya daga cikin malamai kuma ɗalibi a nan, wato Malam Alhaji Musa, Allah ƙara mai lafiya, insha Allah, wanda ba zai wuce minti 5 haka zuwa 6 ba, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. Muna godiya ga manya-manyan malamai, babban malaminmu Malam Abubakar da kuma bakonmu kuma babban malaminmu Malam Miftahul Khair, shi ma ya gabatar mana muhadara. Mun ji daɗin shi sosai da irin wannan lokacin da Allah ya nuna mana. Yau shekara 4 muke yin karatu, kuma alhamdulillah tun daga zamanin Malam Adam wanda ya gama ya tafi gida, har muka zo muka samu Malam Abubakar Hamza, muka yi karatuttuka da shi, kuma har yau Allah ya kawo mana Malam Miftah. Alhamdulillah, muna godiya ga Ubangiji ga ya nuna mana babban malami Malam Miftah, yau ya zo ya kaddamar mana wannan darasika, kuma mun ji daɗi sosai. Kuma ko da ta kama gaba za mu iya tuntube malam, zo zai mana ko goron sallah ko zai zo ya gabatar mana wani muhadara daban. A karatuttuka da muke yi da Malam Abubakar Hamza, mun yi karatuttuka na hadisai, mun yi karatuttuka na tauhidi, mun yi karatuttuka na fiqh, duka littattafai kamar haka: Aljami na mutumin akida wa tauhid, mun yi fara da arba'una hadisi, duk da cewa mun yi a gida, mun zo muka sake fara a nan, muka yi bita arba'una hadisi, muka wuce Umdatul Ahkam, muka wuce Bulugul Maram. Da muka wuce Bulugul Maram, da za mu ɗauki Sahih Bukhari. Mala ya ce amma duk da haka kafin mu wuce Sahih Bukhari, shi dama Riyadu Salihina ba a sa shi nan gurin ake yi ba, amma duk da cewa Mala ya ce a sa shi, muka yi Riyadu Salihina. Sai ba mu fara Bukhari ba, muka je muka fara Muktasar na Sahih Muslim, tukunnan muka zo muka fara Sahih Bukhari. Wannan shine littattafai ɓangaren hadisi da wanda muka yi da malam. Da kuma ɓangaren fiqhu muka je muka fara da Abi al-Akhdari, muka fara da Akhdari, tukunnan muka je muka yi littafin shi na biyu. Dama in an gama Akhdari za a ce Ashmawiya, sai muka je muka yi shi. Da za mu ɗauki wani littafi ne babba, malam ya ce a saya a ɓangaren hadisin nan, a wuce a buga hadisin nan sosai tukunnan sai a koma zuwa risala. Yanzu ba mu fara risala ba, amma yana cikin abin nan takhtit wanda za mu wuce risala. Kuma insha Allah za mu gama wayannan hadisai guda biyu na Muktasar Muslim din ba a gama shi ba, har da shi Sahih Bukhari din ba a gama shi ba. Sai muna godiya ga Malam Miftah. Insha Allah in ta kama karatu har gaba, insha Allah za mu tuntube shi ya zo ya yi mana abin da Allah ya sauwake mishi.
Alhamdulillah.
Bakin insha Allah Malam Badamasi, wanda shi ma yana ɗaya daga cikin wannan majalisi, ko in ce ɗalibi na wannan majalisi na ma tawfiqi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا.